To, na farko dai ba mu gama ganin shi ba gaba ɗaya da ke series ne, amma from abun da muka kalla akwai abubuwa da gaskiya sun kawatar da ni. Na farko kamar jigon zamantakewa na farko da aka fara ɗaukowa. Bahaushe iri daban-daban ne a nahiyar Afirka. An ɗauko rayuwa irin ta Bahaushe na ƙasar Ghana da kuma Bahaushe ta na Najeriya. Aka cuɗanya. To, saƙon da nake da shi shine kowa ya tsaya ya kasa, ya zuba ido, ya kuma kasa kunne, ya riƙa kallo yana sauraron wannan shiri, domin akwai abubuwa na darasi game da rayuwa da yawa da mutum zai koya a cikin wannan shirin mai suna Fatake.
Ok, sunana Abdullahi Ahmad Adam, Hausawa.
Fatima Adam Musa.
Gaskiya sunana Ibrahim Elmesi daga nan Gwala Hausa, wanda ka fi sani da Elmesi kuma haƙuri.
Inda Fatima suke hatsari ake kai ta asibiti, take mai wulakanci daga farko, kuma sai ta zo ta gane gaskiya.
Kwarai, to a cikin wannan shiri na Fatake series akwai ita yarinyar da Sadiq yake so, ma'ana ita Fati kenan. To irin yadda suke yake gudanar da tafi da irin soyayyarsa da ita, tare da cewar yana santa, kuma da ta samu accident ga irin gudunmawar da ta bashi, duk da cewar ya san ta nuna mishi ba ta tare da shi, to amma yake iya ba da lokutansa da dukiyarsa wajen taimaka mata, wanda daga cikin irin hidindimun da yake mata ma hannu ya baya so ma a san shi yake yi, kuma tare da cewar a zahiri ta nuna ba ta tare da shi, to amma shi yadda ya amince ya ci gaba da wannan hidimta mata din. To wanda kuma daga baya wani abu da daraktan ya burge ni, to kuma yanayin da na fuskanci fim din, sai aka karkatar da ita, kuma yanzu sai ta dawo ta ɗan karɓi soyayyarsa. To wannan abin da gaskiya da ya ƙayatar da ni sosai, ya burge ni. Sannan shi kansa shi ma wancan saurayin nata, shi ma gaskiya yanayin acting ɗin shi, shi ma yana burge ni sosai da sosai, ƙwarai da gaske.
Gaskiya dai ba role ɗin da ya fi burge irin na yarinyar nan, macen nan da yake so daga baya ta bani tausayi akan irin role ɗin ta, duk da dai na manta sunanta da gaskiya. Yawwa Fatima, yawwa Fatima, na tuno shi. Fatima ya burge ni, ta ban tausayi game da abin da yake faruwa da ita, kuma kowa zai iya kasancewa da shi a gaske ma haka fa. To mutane ne ya kamata mu ringa alkalta da duk fim da ake haska ake faɗakarwa, tabbata fa gaske ne, komai yakan iya faruwa a harkar fim.
Gaskiya ina mishi fatan alkhairi sosai, duba da cewar yana nishaɗantar da mu a cikin wannan fim ɗin na Fatake sosai. Muna nishaɗantuwa, yana taimaka mana wajen mu samu nishaɗi a rayuwa ƙwarai da gaske. In kuma dama bayan mutum ya dawo daga ɗan buga-bugarsa, sana'arsa da me, kana son ka samu abin da zai dinga ɗebe ma kewa wajen nishaɗi haka a rayuwa. To saboda haka ƙwarai da gaske duk lokacin da na kalli wannan fim ɗin ina samun nishaɗi yanda ya kamata sosai da sosai.
Gaskiya TV Gaskiya Plus ina masa fatan alheri, Allah Ubangiji ba su nasara da irin fina-finan da suke haska mana, ya ba su goyon baya da duk wani haɗin kai Allah ya ba su da komai da komai. Ina fatan nan gaba da mawaƙanmu da suke tasowa su irin su Jebiya su suwaye, muna sa ran Allah da nan gaba su zama sama da duk inda ake tunani dai. Allah ya ba su nasarori da sauransu.